Jawanib ɗinta guda huɗu ne. Na farko dai mutum ya yarda Allah ya san kowane irin abu a duniyar nan tun kafin faruwarsa, ya san zai faru tun kafin ya faru din, in ya faru ta yaya zai faru, Allah ya san da shi. Na biyu, Ubangiji ta'ala ya rubuce komai, babu abin da Allah ya bari bai rubuce ba tun daga farkon duniya har ya zuwa ƙarshen ta. Na uku, Ubangiji ta'ala ya ga damar faruwan abin, da bai ga dama abin ya faru ba da ba zai faru ba. Dan Allah ba a yi masa tilas a cikin mulkinsa, sai abin da ya ga dama ne yake faruwa. Sannan kuma abu na huɗu, Allah ya tsara shi, ya kaddara shi, kuma sai abin ya faru gwargwadon yadda ya kaddara. Wato yadda zaka gane wannan shine magini ko injiniyan da zai gina wannan masallaci sai da ya samu architecture ko shi da kansa in ya kware ta wannan fuskar ya zana. Amma idan ya zo zane lokacin da aka zo gini kuma kila ana saba wa zane, da an yi niyyar ƙofa a nan a canja ta koma can, an yi niyyar window a nan ya koma can, an yi niyyar adadin kofofi kaza a rage ko a ƙara. To kaga wannan ya kaddara abu, sannan da abin ya zo faruwa kuma sai ya ci karo da yadda ya kaddara da fari. To shi Allah ba haka ba ne ba, yadda ya kaddara abin haka abin yake faruwa subhanahu wataala. Ba a samun wani cikas ko daidai santimita ɗaya a samu ƙari ko rage cikin yadda Allah ya tsara. Jinkiri na rabin minti ko ƙarin rabin minti kan lokacin da Allah ya tsara babu, baya faruwa. Kowane irin abu yadda ya tsara shi, to wannan shine imani da kaddara. Ina fata an fahimta. Rukuni ne daga cikin rukunan imani. To sai dai kaddara iri biyu ce, akwai kaddara shar'iyya, akwai kaddara kuma kauniya. Kaddara shar'iyya yadda Allah ya tsara duniya ta kasance akai, kaddara shar'iyya yadda Allah ya mana wahayi. Dan adam yana kafa hujja da kaddara shar'iyya wajen abin da ya shafi mu'amalantar Allah. Me yasa kai sallah? A me yasa baka yi sallah ba? Sai ka ce Allah ne ya kaddara mu. Me yasa baka yi azumi? Ka ce Allah ne ya kaddara. Me yasa ka sha giya? Ka ce Allah ne ya kaddara. Me yasa kai sata? Ka ce Allah ne ya kaddara. Wannan bai halatta mutum ya mu'amalanci Ubangiji ba da kaddara kauniya, abin da Allah ya tsara duniya ta kasance akai. Sai dai ya mu'amalanci Ubangiji da kaddara mai shar'iyya. Idan ka ce Allah ne ya kaddara maka, sai mu ce wannan kai kana magana akan al-qadarul kauni, nahnu nu'amiluka bil qadar shar'i. Mu duba cikin Qur'ani da hadisi mu gani, Allah ya ba da izinin ayi sata, Allah ya ba da izinin ayi zina, Allah ya ba da izinin ayi a shagiya. Ai Allah ce inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allah ma la ta'lamun. Allah baya umarni da alfasha. Ta ya zaka ce ya kaddara maka? Yace ai ya kaddara mun dan shi ya tsara komai ya faru a duniya. Mu kuma sai ya ce a shar'ance bai kaddara maka batun da ya haramta maka yi, kai ne kai taron kunne kai. Shi yasa aka kawo wani barawo yayi sata wajen Umar dan Khattab. Me yasa kai sata? Yace Allah ne ya kaddara mun. Yace mu kuma Allah ya kaddara mu yanke maka hannu. Bai kaddara ma sata, ya kaddara mu yanke ma hannu. Wato sai ka mu'amalanci mutum da shari'a in ya kafa hujja da kaddara kauniya ke. Kun gane ko? To waɗannan rukunan imani kenan. Wannan duk suna cikin albir. Kuma a cikin albirru waɗannan ɓangarorin su ne shugabanni na albirru. Domin kowane birru baya zama birru sai wannan ya inganta, sai sauran su zama birru kuma a karɓa aiwa a ba mutum lada akai. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi. Kuma mutum ya ba da dukiya ala hubbihi, alhalin yana santa ita dukiyar, wato bai ba da dukiyar da ya gaji da ita ba. Ubangiji ta'ala ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi wa alamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Wato ku ciyar daga daddaɗan abu, daga arziki mai kyau da muka baku, ku ciyar daga abin da ƙasa ta tsirar muku. Kar ku nufaci lalataccen abu ku ce shi za ku bayar. Kun yi amfanin gona, wani wuri ya yi kyau, wani wuri bai yi kyau ba, sai ku ɗauki wanda bai yi kyau ba ku ce shi za ku fitar da rabon talakawa a ciki, bai halatta ba. Kar ku zo ga riga mai kyau kana sawa, ga wata duk ta gaji, ta yage nan, ta yage can, an yi faci nan, sai ka ce ita za ka bai wa talakawa. Wanda kake jin daɗin sawa kana ado za ka bayar. Idan abinci ne wanda kake jin daɗin ci a gidanka shi za ka bayar. Amma ya kasance kai a gidanka kana ci mai kyau. Idan azumi ya zo za a rabawa talakawa geran da za su yi kunu da shi, sai a je kasuwannin ƙauye ko a je wurin yan jari hujja irin masu ƙauye gero shekara 10, shekara 11, shekara 13, a saya buhu, ka je gero ka ga ya zama kamar dutse, sai kana fasa shi yana wargajewa da kyar. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Kar ku nufaci lalataccen abu mara kyau ku ce daga cikinsa za ku ciyar sadaka.
Ma'ana yanzu kai wannan shine sadakin hurul ina a cikin aljanna. Ai kuma ka san a ce wannan shine a makwafin hurul ina, ko kai aka faɗa zaka ce a'a bai dace ba, ka san ba zai yi ba. Da haka ka nemi abu mai kyau ka bayar. Don ko wata mace ce aka ce mai kyau, kuma sai aka ce shikenan sadakin wannan matar shine wani lalataccen gero tsohon ajiya shekara 15 ya haɗe a cikin buhu, ruwa ya dake shi ya lalace, sai a ce shine sadakinta. Kaga ai ba zai yiwu ba. To balantana ko matar aljanna kuma sai ka ce wannan shine sadakinta, da wannan zaka shiga aljanna, da lalataccen gero zaka shiga aljanna, da matacciyar riga mai maho, da kudaddiyar atamfa zaka shiga aljanna. To lalle ne mutum ya nemi abu mai kyau lokacin da zai ciyar. Wa atal mala ala hubbihi, lokacin da mutum yake son abin zai bayar. Wa zai ba? Zawil qurba wal yatama wal masakin. Zawil qurba wal yatama wal masakin wa bin sabili wasa'ilina wa fi riqab. Waɗannan su ne ɓangarorin da zai ciyar. Zawil qurba ma abuta kusanci, danginsa. Da lokacin da mutum zai bayar da sadaka, sadakar da ya bai wa dangi tafi yayyansa, kannansa, kannan mahaifinsa, yayyan mahaifinsa, kannan mahaifiyarsa, yayyan mahaifiyarsa, ƴaƴan yayyansa, ƴaƴan kannansa, waɗanda suke mabukata, ya fara da su ta fuskar sadaka ta fi lada. Ya fara da su ita ce ta fi lada, domin hadisi ya tabbata daga Sulaiman ibn Amir wanda Imam Ahmad ruwaito da Imam Tirmidhi, manzo Allah ce inna sadaqata alal miskini sadaqa wa ala dirrahimi sanatan sadaqatun wasila. Lalle sadaka da mutum ya baiwa talaka sadaka ce, amma idan talakan ya zanto yana cikin danginsa makusata, to lada biyu za a bashi, ga ladan sadaka, ga ladan sadar da zumunci. Haka kuma hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud, ita da wata mace mai suna irin nata sun tambaye manzon Allah, mun fitar da zakka, shin ya halatta mu baiwa mazajen mu zakka? Manzon Allah ce in kun ba su kuna da lada biyu, ajru sadaqati wa ajrul qarabati, ga ladan sadakar zakka, ga ladan sadar da zumunci tsakaninku da mazajen ku. Ma'ana miji bai halatta bai baiwa matarsa zakka, amma mace ya halatta da baiwa mijinta zakka. Dan shi miji wajibi ne ya ciyar da ita, in ya bata wani abu na zakka kamar ya toshe ɓangaren da yake na wajibi yayi yaki, amma ita ba wajibi ne ta ciyar da shi ba sai dan ihsani. Da haka in tana da wadata ya halatta ta bashi zakka in shi talaka ne. Manzo Allah ya bayyana haka cikin hadisi karara. Wa atal mal ala hubbihi dhawil qurba wal yatama, jam'i na kalmar yatim. Yatim man faqada abawaihi qabla al-hulum, dukan mutumin da ya rasa mahaifa guda biyu ko ya rasa uba kafin balaga, wannan shine ake kira da suna al-yatim, wato maraya kenan, yana da bukatan taimakawa. Manzon Allah ya ce ni da mai tallafawa maraya kamar waɗannan yatsun guda biyu muke cikin aljanna, amma sai ya ware su da juna. Ma'ana yadda waɗannan yatsun guda biyu suka yi tarayya a tafin hannu ɗaya, haka ne da shi za mu shiga aljanna. Amma ware yatsun ya nuna matsayin ka daban kai ko matsayin annabi daban, ba inda yake ba za a kai ka gidansa, a'a kai naka ɗin daban, shi kuma nashi daban, sallallahu alaihi wasallam. Wato dan bayani ga al'umma manzon Allah ya wannan bayani. Da haka akwai bukatan tallafawa maraya, taimaka musu abinci, sutura, musamman kuma abu mai muhimmanci kuɗin makaranta da ilmantarwa. Inda ce za mu rinka ɗaukan marayu muna biya musu kuɗaɗen makaranta, ba wai sai in suna zaune a gidanmu ba. Maraya yana wurin mahaifiyarsa, yana wurin kanin mahaifinsa, yana wurin wan babansa, amma mahaifiyarsa, wan babansa, kanin babansa duk talakawa ne, ba su da yadda za su yi su rene shi. Kai sai ka ce a sa yaron makaranta, za ka ɗauki ɗawainiyar makarantarsa, kuɗin makaranta da littattafai da uniform da dukkan abin da ake buƙata. Wallahi tallahi ba ƙaramin jihadi kai ba. Ko ka ɗauki nauyin abincinsa, ko ka ce duk lokacin da baya da lafiya a zo a faɗa maka, kai za ka ɗauke shi kai shi asibiti, ko in kai an rubuto magani kai ka bayar. Duk wani na cikin ayyuka na alkhairi da aka samu suna albir. Ba wai mu kalli gabas mu yi sallah ko mu kalli yamma ko kudu ko arewa, ba wannan ne kaɗai albirru ba. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wa kaza wa kaza wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama. Duk wannan suna cikin albirru din. Dan kar mu fahimci aikin da'a ya faru ya kare a sallah, duk wanda ya sallah ya gama to shikenan ya gama aikin alkhairi. Dole sai mutum yana yin wannan idan yana da hali. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama, su ne al yatama marayu, tallafa musu, gajeyu tallafa musu. Abin kunya, abin bakin ciki, abin da yake faruwa ko a Kano ko a Kaduna, kila har a Maiduguri, kila har a Sokoto, kila duk garurukan musulmai. Idan ka je gidajen marayu inda yara suke marayu a gari da yake na musulmi, sai ka samu cewa Kirista ne ke zuwa su ɗauke su. Ƴaƴan musulmi ne asla, Amma Kirista sun je sun ɗauke su, sun rene su, sun ba su ilimi tun daga mataki na primary har zuwa university, sun sa su cikin addinin Kiristanci. Amma musulmi mu mun kasa yin haka. Wato mu muna kashe kuɗin mu ne ta abin da muke so, ba abin da ya dace ba. Wannan ita ce babbar matsalar mu. Ba wai kuɗi ne musulmi ba su da shi ba, musulmi suna da kuɗaɗe a hannunsu, amma matsalar shine yaya za a kashe kuɗin, wace hanya za a bi a kashe, ta wani ayyuka na alkhairi za su yi, shine sai mu kasa ganewa. Yawancin mu sai mu yi ta gina masallaci. Gina masallaci yana da muhimmanci kuma yana da lada, amma akwai lokacin da masallacin da muke da su sun wadatar da mu. Ka akwai lokacin da ko a waje muka yi sallah ta halatta. Akwai wata buƙatar mu wani lokacin da tafi masallaci. Za ka iya zuwa ka je ka samu mutanen ƙauye ba su da fatihar da za su yi sallah da ita, amma sai ka gina musu masallaci. Yanzu ka gina masallaci amma baka gina masallata ba. To amma a wannan lokacin gashi mutane ne kila ko sun musulunta musulunta da musulunta ba, ko kuma a sun daɗe da musulunci din, amma rayuwa ta ƙauye da nesa da birni, nesa da maraya, sun yi nesa da ilimi, ba su san muhimmancin karatu ba, ba su san ya sallah take gyaruwa ba, tsarki, alwala, wankan janaba da menene duk ba su sani ba. To irin wannan a madadin ka gina musu masallaci, zo ka ɗauki wani ɗalibi a cikin gari ya gama higher Islamic, ya gama diploma ta Hausa Arabic Islamic Studies, ya gama digiri, ka ɗauke shi. Kaga na san kila ba za ka iya zama kawai ba, amma mi contract tsakanin ni da kai, zan baka kwangila, kowane wata zan baka 20,000, kowane wata zan baka 25,000. Ina son ka je ka zauna wata 5 a ƙauye kaza, ka zauna ka koyar da mutanen nan juz'u tabara, tunda tabaraka allazi bi yadihi almulku a gangaro kasa ta an je min aljinnati wan nas, tilawatan wa tajwidan wa tafsira. Sai iya tilawar abun a tajwidance kuma su san fassarar. Sannan ka ɗauki littafin ahlari ka karantar da su, sannan arba'un hadis ka karantar da su, sannan ga al-usulus salasa je ka karantar da su. Ababan nan guda huɗu ka je kai wata 5 kana idan Allah mutum idan ya tsara darasin sa safe yamma dare ba zai iya kammala da waɗannan littafan ba cikin wata 5. Kuma duk mutanen da aka gina wannan aka yi wata 5 ana musu wannan, dan Allah su ma ba za su shigar da wani cikin musulunci ba, za su shigar da su. To yanzu wannan kuɗin za ka ɗauki wannan 20,000 20 so 5, ma'ana 100,000 kenan. Idan 25,000 biyar ne kuma so 5 ya zama 125,000 kenan. To shine fa kuɗin kaɗai. To idan za ka gina masallaci, akwai masallacin da za ka gina 125,000? Amma sai wani ya kashe miliyan 2 ya gina masallaci, kai da ya kashe 125,000 kafin shi lada. In ka kashe a wannan tsarin kafin mai miliyan 2 da ya gina masallaci lada. Dan shi ya gina masallaci ga inda babu masallata, kai kuma ka gina masallata inda ba masallaci. Manzo Allah kuma ya ce ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura. Kasar duniya gaba ɗaya an sa mai ita zanto wurin tsarki na, wurin alwalata, wurin ibadata. To amma ba ma gane wannan, sai mu kawai in ɗauki 25,000 in ba wani Ustaz, wai kyashi yake ba Ustaz 25,000, ba aikin da Ustaz zai haka kawai 25,000, ai gare je ya gina wani kango ko da ba masallata, ko da tumaki za su rinka kwana a masallacin kauye, wani yana ganin gare ya gina masallaci. To kaga wannan shine rashin wayewa ta fuskar addini. Dole sai mun samu wannan a waya ne ta fuskar addini, yaya za mu mu kashe kuɗin mu, yaya za mu yi kaza. Kila mutum ba zai iya zuwa wata kaza ba, ɗauki wata 3, wata 4, wata 5. Wani kuma wata 5 ɗin nan na farko idan da ya je shi kenan ka ba shi dama ya ji shi ma nan gaba zai iya ci gaba. Wani kuma kila ma ba sai ya je ya zauna a garin dindindin ba, a'a ka sa masa 5,000 a wata ko 10,000 a wata, kuma ka sai masa mashin sabo. Wani kila idan ka bar shi kadai ba zai ba, sai ka hada shi da wani Islamic organization waɗanda suke da tsari da gaske, waɗanda suke da tsari, ka samu wata ƙungiya ta musulunci mai tsari da gaske, ka ce to ga aikin da muka tsara ne, ku kuma ku yi supervision, su kuma su bashi timetable na aiki, su tsara masa syllabus ɗin karatu, kuma sun sa wani supervisor da yake zuwa yana dudduba ire-iren su. Ka ɗauki nauyin wannan a ƙauyuka guda 4 ko 5, ga supervisor ɗin su an ɗauki nauyin sa, an je ana tura shi a jiya. Dan Allah ne wannan ba sai a addinin musulunci ba. Supervisor ɗin a sai masa wata 'yar mota irin 'yar bana ba harka da ake cewa 180,000 ko 200,000. Karuwai ana sai musu Abuja motar 900,000, 800,000, miliyan 1, miliyan 2. Ba haka ake ba. Yan daudun siyasa ana gina musu manyan gidaje, ana sai musu motoci na alfarma. Siyasa fa kawai sai kayi zai ce, sai kayi aikinsa kenan, a sai masa mota, a gina masa gida, a yi masa alfarma, a kai shi kujerar maka, a bashi umara. Ma'ana ba mu iya kashe kuɗin mu ba ta hanyar da za mu samu lada a wurin Allah. Sai an zo muna neman lada, idan an ce yan agaji ku zagaya da akwati za a nemi taimako, da zaran an buɗe kuɗin kowane masallaci, wallahi abin kunya ne. Sai.
Ga can ₦5 a dunkule ta sha jam manja da wani abin nan da bakin mai a jikinta, can gurin ₦10 a dunkule can, dan duk saboda duk wanda zai bayar.